Buhun siminti, wanda kuma a sauran jihohi ba haka abin yake ba. To da aka kawo mana ƙorafi, mun tura wa su ainihin ƙungiyoyin masu sai da ainihin siminti nan jihar Kano cewa su zo domin mu ji menene ainihin da yake faruwa akan samun ƙari da aka yi akan farashin siminti. Tunda na riga da na ji yadda farashi yadda yake a Abuja, a Bauchi da sauran ainihin jihohi da suke maƙwabtar Kano. To kuma sai na ga su farashin su yana nan yadda yake, amma saboda me aka samu ƙarin farashi na siminti a Kano? So shi yasa muka tura musu su ƙungiyar tasu su zo mu ji, sannan mu san menene matakin da za mu ɗauka gaba. Domin ba wani dalili za a ce ana sayar da siminti a Abuja akan farashi kaza, kuma sannan a ce a Kano kuma ya haura ne da ake sayar da shi a Abuja, ko ya haura yadda ake sayar da shi a Jigawa ko Bauchi ko Katsina da sauransu. So shine abin da yanzu muke abin don yanzu na sa a tura musu takarda su zo gobe, za mu zauna da su ainihin ƙungiyar tasu, su gaban ƙungiyoyin nasu, za mu zauna da su gobe.
Akwai sa ran kenan a karyo farashin ko ya dawo yanda yake da?
Alhamdulillah, in sha in Allah da idan mun zauna da su za mu sami dai wani matsaya akan na farko dai in fara sanin menene dalili, sannan kuma mu ga menene kuma za mu yi akan. In babu wani dalili, dole ne farashi ya sauko mana, saboda ya za a ce ana sayar da siminti a Abuja, aka ce kuma farashin da ake sayar da shi a Abuja kuma har ya yi ƙasa da yadda ake sayar da shi a Kano. Ai ba wata ma'ana, ba wani, it doesn't make sense.
Me yasa ka haɗa Kano da Abuja?
A to ai misa, ai ita ma Abuja ba a Najeriya take ba? Ai ka gani da Kano ɗin da Abuja ɗin, ai ka ga daidai a Najeriya suke. Ko ba haka ba ne ba? Bai kamata a ce ana sayar da abu a Abuja ko a Bauchi yayi ƙasa da yadda ake sayarwa a Kano ba. Wanda mu mun riga da mun san cewa ma Kano ita ce ainihin cibiya ta harkar kasuwanci, duk wani abu ya ma kamata a ce ya fi sauƙi a Kano akan wasu gurare. To amma siminti dai mun riga da mun san yadda ake sayar da shi a Lagos da Port Harcourt da Anambra da Bauchi da Ibadan da Abuja, duk kamata ya zama ɗaya. Yawwa.
Wane irin mataki za ku ɗauka idan har ba su janye ko sako da wannan farashi ba, idan aka samu cewa farashin ya bambanta da na wasu jihohi?
Ai kaga so nake dai in fara ba su ainihin wato fair hearing, wato shine in fara sauraron su, in fara jin menene ainihin dalilin da ya sa farashin ya ɗaga. So kaga idan ka ji wannan ya so kuma a bisa adalci, sai kuma mun ni kuma in ga menene hukumar mu za ta yi a kai. Tunda kaga yanzu ba mu saurare su ba, mu san meye dalili ba. To shi yasa nake cewa fair hearing shine wato ka ba mutum dama ka ji shi kafin ka san kuma matakin da za ka ɗauka. To sai na fara sauraron su tukunna.
Abu na biyu.